Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, ya iskan ma Ahlul kitabi riƙe da shari'a. Bani Isra'ila, Yahuda suna riƙe da shari'a Annabi Musa. Su kuma Nasara suna riƙe da shari'a Annabi Isa. Ga shari'o'in na an tsananta ƙwarai. Domin misali, ga shari'ar da ke cikin Linjila, in najasa ta taɓa jikinka ko ta taɓa tufafinka, me zai tsarkaka shi? In najasa ta taɓa jikinka, to sai dai ka samu aska, sai ka karkare fatar gaba ɗai, sannan wurin ya tsarkaka. In suturar ka najasa ta taɓa, sai ka samu aska ka yanki bakin wurin ka jefar ka sake faci. Kaga suturar ta zan tsohuwa. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, waɗannan shari'o'i masu nauyi sai an ka sassabta. Ga shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in najasa ta taɓa cikin ko suturar ka, iyaka ka sa ruwa ka wanke. Da wannan da wancan wafi sauƙi? Wancan ya fi sauƙi. Ga shari'ar da a cikin Attaura, an yadda musu kifi, amma banda mai ƙaya. Kifi, kana da aikin neman kifi mara ƙaya. An yadda su ci kifi, amma banda mai ƙaya. Jama'a, akwai nauyi ko babu? Da Annabi ya zo an ka ce kifi da mai ƙaya da mara ƙaya, kowane irin kifi, ko rabin mutum rabin kifi, irin wannan da ake kira ɗan ruwa, duk ya halatta. Malikiya sun ka ce in ka kama ɗan ruwa sai ka datse bakin inda mutum ya ka turbuɗe, inda gefen kifi yake ka ci. A'a, ga shari'a ne ma duk abin da a cikin ruwa ya halatta. Don haka in ka kama ɗan ruwa, kun san ɗan ruwa? Halitta ce Allah ya halitta cikin teku. Rabi mutum, rabi suran mutum, rabi kifi. In ka zo ka daddatse kawai ka sa cikin, ko da yana da gemu, daddatse kawai ka sa cikin tukunya. Haka ga shari'a Attaura, an yadda musu su ci nama, amma ban da kitse. Nama ya halatta, amma ban da kitse. Kaga in ka sau nama kenan yana da kitse, kana da aikin ɗaya ɗaya, sai ka ɗebe kitsen nan gaba ɗaya ka jefar, sannan nama kai. Mu ko da naman da kitsen duk ya halatta mu ci. To shine shari'o'i dai masu nauyi. In mutum ya yi laifi ga shari'a Attaura, shari'ar da Allah ya ba Annabi Musa, menene tuba? Yaya za a yi Allah ya karɓi tubarsa? Sai ka samu wanda bai yi irin laifin nan ba ya zo ya kashe ka. In ya kashe ka, to shine tuba. Amma mu yanzu komi girman laifi, ko faɗa ka yi da Annabi, in dai ka ji istighfari kafin a kama ka, amma in ka yi istighfari, Allah ya yafe maka. In ka bari mun haka ka, hukuncin kisa ne. Ina fatar kun fahimta. Duk irin taɓargazar da ka yi da ka zanna ka ce astaghfirullah alazim, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, wato shikenan Allah ya sai dai a hari gaba, an yafe maka. Amma ga shari'a Annabi Musa, sai dai ka samu wanda bai irin laifin nan ba ya kashe ka, to sannan Allah zai yafe ma. Shine istighfari. Ina fatar kun fahimta. To shine tabaraka wa ta'ala ya ce yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihimul khaba'ith wa yadaw anhum israhum, kuma yana kadan musu nauyin su, shari'o'i masu nauyi da Allah ya shar'anta musu cikin Attaura da Linjila. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo, albarkarsa sai ya zo mana da sauƙaƙawa, duk an sauƙaƙa abubuwa. Wal aghlal allati kanat alayhim, da ququmma, jam'in ququmi. Kun san ququmi ko? Me ququmi? Ququmi, kaman mari, kaman mari misali, ƙuƙumi abin da ake sa a ɗaure mutum shine ƙuƙumi. To shine Allah ya ce waya dawa anhum, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana kayar ma mutane israhum, nauyinsu, shari'o'i masu nauyi waɗanda aka kallafa musu cikin Attaura da Linjila, wal aglala, da ƙuƙumma allati kanat alaihi, wadda ta kasance a kansu. Sai Allah ya ce fallazina amanu biyu, to duk waɗanda sun kai imani da shi, shi annabin nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa azzaruhu, kuma sun ka ƙarfafe shi, wa nasaruhu, sun ka taimaka mishi, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, sun ka bi hasken nan da anka saukar tare da shi. Menene hasken da anka saukar tare da Annabi Muhammadu? Shine Alqur'ani. Kaga sai Allah ya ce wallazina taba'uhu, wallazina amanu bihi, waɗanda sun kai imani da shi. Ashe kenan na ɗaya an nemi mu yi imani da shi ko? Wa azzaruhu, sun ka ƙarfafe shi. An nemi mu ƙarfafa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta wace hanya za mu ƙarfafa sa? Bayan imani da shi, addinin nan da ya zo da shi, mu tabbatar da mun ƙarfafi addinin.
Sunnonin da ya sunnanta muna, mu taimaka ma sunnonin nan, kada mu bari su mutu. Mu tahi tsaye mu ra iya ƙoƙarin mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, wa ma atakum, cikin Qur'ani, kamar yadda Qur'ani ya ce, wa ma atakumur rasul fakhuduhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce wa ma atakumur rasul, duk abin da manzon nan sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da fakhuduhu, ku riƙe shi, wa ma nahakum, abin da ya hane ku, fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. To kaga mu karfafe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan da'awar da ya zo da ita, mu taimaka mai, mu karfafe ta. Sunnar da ya sunnanta muna, mu taimaka ma sunnan nan, kan mu bari sunnan nan ta mutu. Bid'ar da yayi fada, mu tahi tsaye mu yi fada da bid'a da masu bid'a. To shine Allah ya ce wa azzaru, sun ka karfafe shi, wa nasaru, sun ka taimaka mishi. Kaga an nemi mu taimaka ba Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. Wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, kuma sun ka bi hasken nan da an ka saukar tare da shi. To sai Allah ya ce ulaika, waɗannan, humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Me ma'anar wannan ayat? Tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayat ta Suratul A'raf ya neme mu mu yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya neme mu mu karfafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya neme mu mu taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatar kun fahimta. To in mun kai wannan, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya mana alƙawarin cewa zai ba mu babban rabo. To ya ku musulmi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya allaka samun rabo gare mu na duniya da na lahira ga biyarsa da taimaka mishi da ƙarfafa shi, kacce kuma ka zo ka zage shi, don Allah ka nemi zaman lafiya da mu ko ka nemi rigima? Rigima ce baƙa ƙirin, wadda ko gwamnatin Najeriya ba ta iya sulhunta ta. Ina fatar kun fahimta.